Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, wata sabon rikici, sabon rigima yana neman ɓallewa tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da gwamnan jihar Bauchi, wato Ƙauran Bauchi, da tare da yacca kotu ta ƙara aikawa da Dr. Idris sammaci inda ake gayyatarsa a kotu sakamakon wasu abubuwa da suka faru wanda ake ganin Dr. Idris ya yi wanda bai dace ba, wanda kuma ake Dr. Idris yake magana yake ganin cewa tun rigimar baya ce ake nema a taso da isa. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya bayyana wa duniya cewa lallai fa ba ma zai ma halarci wannan kotun da ta aika masa sammaci ba, ba zai aika ba, sai dai in 'yan sanda za a turo su zo su tafi da shi, a turo su tafi da shi ɗin. A nan dai Dr. Idris Dutsen Tanshi yana ganin cewa ne so ake a zalunce shi, saboda haka ba zai je ba. Insha Allahu ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacca Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi bayani akan sammacin da aka kawo masa, tare da yin bayanin yacce yake ganin Ƙauran Bauchi da sa hannunsa shi ma a cikin abubuwan nan duk da suke faruwa, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi bayan nan ya bayyana cewa ƙungiyar Izala ta Jos su ma suna sa hannu a cikin wannan sammaci da aka kawo masa, da dai sauran maganganu duk da za ku ji daga bakin dakta. Insha Allah a yi sauraro da kallo lafiya.
Kai, wannan sammacin da aka kawo mun yau da hannun ƙungiya a ciki. Suka kai gwamnan suka baro, ko ba kai suka yi baro ba, kuma wallahi wannan faɗan ba zai ci nasara ba, aikin banza yake yi. Wallahi tallahi na rantsuwa ba zai ci nasara ba. Yana wahalar da kansa ne kawai. Nan gani nan bari. Yana wahalar da kansa ne. Wallahi wannan shine na ga mu kawai. Yana wahalar da kansa ne, abin ya fi ƙarfinsa. Amma ya ƙi haƙura. Akan maganar iyaka na bidu wai iyaka nasa yau haka sake kawo mun sammaci? A'a, ni abin ya ban mamaki. Kes ɗin fa da mun yi appeal yana Jos fa. Shekaran jiya jiya ɗin ranar Alhamis ɗin aka kai mu sammat, aka kai wa Attorney General, aka kai wa Police Commissioner, aka kai mu alƙalin, aka mai shekaran jiya nan fa a Jos, an kuma sa rana, ranar 8 ga watan February, kuma yau suka kawo mini, wai ana nema na ran uku. Kes ɗaya kotu biyu, da ta appeal da ta ƙaramar kotu, ƙaramar kotu ne ba ma ta high court ba. Wannan alƙali ya san me yake yi? Ba za ka mutunta Court of Appeal ba, ta ma fi ƙarfin State High Court ba. Court of Appeal ne fa, kes ɗin a nan yake, kuma shekaran jiya na kai musu sammaci daga can. Cewa za a saurari kes ɗina ranar 8 ga February, kuma yau ka kawo min sammaci? Yana da hankali wani ya san me yake yi? To, amma ci gaba. A ni ba ma ka sammaci ba, ai ba ma sa hannu, ai ni ba mahaukaci ba ne. Ai ba ma sa hannu ba. Ai ban sa ba. Su tabbatar da cewa ba zan je ba. Wallahi ba zan je ba. Eh, ga ka turo 'yan sanda zo su ɗauke ni. Abun hauka ne? Court of Appeal ta Jos? Ko na appeal da duk arewacin da an sa rana na farko da muka yi na farko tukuna, an sa ranar da a sauraro, sai maganar abin appeal ɗin nan ya taso na 'yan siyasa, sai aka tura alƙalan Lagos, sai zan to ranar ta zo ba a shiga ba. To yanzu sun riga sun gama kes sun ba mu rana da a shiga, kuma ku sake aiko mun yau kuma an yi service ɗinku? Kes ɗaya? Kotu biyu za ta riƙa a lokaci guda? Ai sai ku saurare mu, in an gama da Jos aka bugo kes ɗin, sai ku zo ku ci gaba. Amma me haka? Me haka? Dan kawai kina kara aiki ma wannan siyasa? Kuma ka san wani kamun da Allah ya musu? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ga bako ne, ina bako wunti yake? Ga bako wunti. Ban gaya muku ba ai, an sa rana ɗaya, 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 ɗaya guda shida. Sai an sa ranan, sai Allah ya kawo wani abu, zaman bai yiwu ba. Duk wanda bai zama su darasi ba. Sai sau shida aka saka. Su za su saka da kansu. Su kawo mun san mai sa a ce da, a misali a ce tun watan nawa ne ma da aka fara wannan sake-saken? Ya kai watan 6. Sai an sa kaman 5 ga wata, sai ranan ta zo, Ko za a tafi wani strike sai zanto bai bi ba. Aka sake sakawa ya zo ranar strike ɗin, ya zo bai yi ba. Aka sake sakawa ya zo 1 October, bai yi ba. Haka aka dinga sakawa, sai an saka sai Allah ya kawo cikas. Amma da ke da kiki ne alƙalin har yanzu bai koyi darasi ya ce san ce muna tare da Allah ba, shi bai sani ba. Sau shida suna sakawa sai Allah ya kawo cikas, zama ma ba za a yi ba. Amma har yanzu kuma yana bina da sammaci. Wallahi zaka ga ƙarshen ka bi iznillahi. Ku yi addu'a Allah ya mana maganin sa. Yawa, ku yi addu'a Allah ya mana maganin sa. Allah ya karya ka Turaki. Yawa, Allah ya karya ka daga tushe. Yawa.
Musamman idan mun zo yin sujjada, idan mun kai goshin mu ƙasa, mu yi addu'a.
Kun ji bawan Allah nan ya ce idan kun kai goshi kun yi sujjada ku yi addu'a. Don manzo Allah ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid. Kafi kusa da Allah lokacin da kuke sujjada ku yi addu'a. Yana neman qadi, kada Allah ya bashi. Kada Allah ya bashi. In kuma Allah ya jarrabe mu ya bashi, to Allah ya jarrabe shi. In ka tsira daga nan baka tsira ba. In ma aka bashi to Allah ya jarrabe shi. Amma mu muna fata kada ma Allah ya bashi kadin. Kada Allah ya bashi. Me kake so ka ce?
Dama akwai wani abokin sa wanda suke tare kullum.
Akwai wani abokin su, dala ku tsaya ku ji, akwai wani abokin suke tare kullum.
Ya masa aikin wunduna.
Ya ka masa aikin wunduna.
Wallahi mun haɗu da shi, akwai ranar da ni ma kaina na masa magana alƙalin.
Kai da kanka haɗu alƙalin ka masa magana.
Masa magana na ce me haka?
Kace me haka?
Suna tare da wannan wanda na masa aiki.
Kana tare da wanda suka masa aikin.
Na ce masa ka ji tsoron Allah.
Ya kace masa ka ji tsoron Allah.
Me malam ya maka?
Me malam ya maka?
Ake amfani da kai.
Ake amfani da kai.
Ka kai shi kurkuku.
Ka kai ni kurkuku.
Kwana 40 ba tare da dalili.
40 ba ɗaya. Ba tare da laili. Shi da kansa ma ce ba ni na yi laifin ba, lauyoyi ne suka yi. Suka masa ihu, amma ya kai ni kurkuku.
Ya ce mun wallahi abun ya fi ƙarfinsa ne.
Ya fi ƙarfinsa?
Na ce bai fi ƙarfin ka.
Ƙarya yake, bai fi ƙarfinsa ba.
Na ce masa
A fi ƙarfin ka sa karya doka? Ka karya doka, gwamna ne na ɗaka alƙalin? Kafin ƙaure ya zama gwamna kai ba kai alƙali ba ne, kai shi ya naɗa ka? Ya isa bai mu Allah ran tashin kiyama ce na zalunci Idris ne dan ƙaure ne ya saka ni, ya isa?
Na ma gaya masa. Na ce masa bai fi ƙarfin ka ba.
Eh? Kace masa bai fi ƙarfin a dama wannan maganan banza ne ma ce wai an fi ƙarfin sa, wannan maganan banza ce.
Na ce masa yanzu a kaddara cewa kai ne aka maka haka.
Eh, a kaddara cewa kai ne aka maka haka.
Za ka ji daɗi?
Zaka ji daɗi?
Iyalanka za su ji daɗi?
Iyalanka za su ji daɗi?
Ya ce mun a'a.
Ya ce a'a.
Na ce to me yasa ka yi?
Me yasa kai?
Ya ce ya fi ƙarfinsa, ya maimaita mun, na ce baka da uzuri akan mu.
Shi alƙali ne yake ce maka abin ya fi ƙarfinsa?
Dauda na Dauda yana tsaye, muna tare da mutane.
To zai je ya gaya ma Allah. Zai kun ji ko? Kuna tare da Dauda, eh, wani ma'aikacin su bayan kun gama yake cewa wa yake da ƙarfin zuciya?
Sai wani ma'aikacin su bayan mun gama aiki gaskiya kana da ƙarfin zuciya.
Kai ke ne, eh, kake gaya ma alƙali.
Ni kenan. Har za ka iya faɗa masa haka?
Ba na gaya masa shi waye?
Masa dole in gaya masa gaskiya.
Dole a gaya masa gaskiya, shi waye? Shi waye ba na gaya masa gaskiya ba?
Ce masa wallahi wallahi ba za ka ci nasara ba. Ya ce mun kai yaron malam ne? Na ce masa eh, ni yaron malam ne.
Eh, kace ya ce maka kai yaro ma, kace kai yaro na ne.
Na ce masa ka tuna ba ‘ya'yanka suna nan manya, matanka suna nan, ana ta tsine maka social media, jama'a gari ana ma addu'a, kana ta lalacewa, kuɗin man da zaka sa a mota.
Kace eh, ƴaƴanka suna nan mai, matanka suna nan, ana ta tsine maka social media, jama'a gari ana ta tsine, ana tsine mana mata, kana ta lal kun da sa mota ma talauci yake ciki, ma talauci mata da sa mota mana alƙalin ya gagare shi.
Sai ya buɗi baki sai yanzu ba matsala, dan za haka mutane na ki.
Yace wai ba matsala, a dan zaga haka kaki.
Na ce masa ni dai ina maka nasiha ka ji tsoron Allah.
To ai ba tsoron Allah, da yana tsoron Allah ba kai ga haka ba. Me haka? Me haka?
Bayan mun gama malam, abokinsa muka yi magana da shi, ya ce wallahi ya ba shi shawara.
Eh, abokinsa kuka yi magana da shi, ya ce wallahi ya ba shi shawari, wannan faɗan da ya turo ya fi ƙarfinsa, ya fi ƙarfin gwamnan ma ba shi ba, don faɗa ne da addini.
Wannan faɗan gwamnan ma ya fi ƙarfin Ya ce ya gaya masa kesin na kotu gwamnan kansa.
Ya gaya masa kes ɗin na kotu. Eh, yau Allah jarrabe shi, gwamnan aka karɓa, ya isa ya zo, ai kes ma ya mutu ma, kes ma ya mutu ma.
Yau idan Allah ya jarabce shi, gwamnan aka karɓa, ya isa ya zauna. Wannan abin da muka yi da shi.
Gaskiya ne. Ubangidan san yau aka ƙwace kujeran, wannan kes ɗin fa ya mutu. Ko bai mutu ba? Ha! To bari mu shiga addu'a. Eh, ku fara addu'a, ku daga hannu ku fara addu'a. Allah ka mana maganin su da ubangida da yaronsa. Allah ka jarrabe su. Allah ka nuna musu kai ne mai iko, sama da ƙasa naka ne.
To alhamdulillah ‘yan uwa, yacca sabon rikici yake ƙoƙarin ɓarkewa tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da gwamnatin jihar Bauchi kenan, inda aka ƙara tura Dr. Idris Dutsen Tanshi sabon sammaci daga kotu, inda an ji bayanan Dr. Idris Dutsen Tanshi, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi yake nuna cewa shi wannan alƙalin ma da ya nuna ya tura masa da wannan da sammacin daƙiƙin ina ne. Sannan kuma Dr. Idris Dutsen Tanshi an je ce bayyana cewa lalle fa ba ma zai halarci wannan sammacin da aka kai mai na zaman kotu ba. Ta sakamakon Dr. Idris Dutsen Tanshi yana ganin ma nema ake ma a raina musu hankali, kuma ana nema a zalunce su da a zalunce shi da sauran maganganu da aka ji. Kuma sannan an ji ya ce Dr. Idris Dutsen Tanshi yake ce yake zargin da ƙungiyar Izalawan, ƙungiyar Izala Jos da sa hannunsu a wannan sammacin da aka kai masa da sauran maganganu da aka ji. A ci gaba da kasancewa a damu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.